Alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Ga labaran al'umma tare da ni Khadija Sani Ibrahim. Farko ga muhimman kanunsu. Gwamnatin jihar Zamfara ta amince da kafa kwamitin Amirul Hajj mai mambobi 10 domin gudanar da aikin hajjin shekarar 2026 na jihar Zamfara. Gwamna Dauda Lawal ya bada umarnin fara biyan kuɗaɗen sallama gratuity ga waɗanda ke cikin rukuni na huɗu. Gwamnatin Sokoto ta amince da siyan motoci na biliyan 1.4 ga ofishin mataimakin gwamna. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta daƙile yunƙurin sace mutane tare da ceto wata matashiya. Amurka da China sun cimma yarjejeniyar kasuwanci. Ga cikakkun labarin. Gwamna Dauda Lawal ya amince da kafa kwamitin Amirul Hajj mai mambobi 10 domin tabbatar da gudanar da aikin hajjin shekarar 2026 cikin nasara da kuma kula da jin daɗin maniyyatan jihar Zamfara.
Gwamna Dauda Lawal ya amince da kafa kwamitin Amirul Hajji mai mambobi 10 domin tabbatar da gudanar da aikin hajjin bana na shekarar 2026 cikin nasara da kuma kula da jin daɗin mahajjatan jihar Zamfara. Sakataren gwamnatin jihar, Malam Abubakar Muhammad Nakwada, ya bayyana cewar kwamitin zai sa ido kan ayyukan hukumar alhazai ta jihar tare da haɗa kai da sauran kwamitoci domin tabbatar da walwalan maniyata a lokacin aikin hajjin. Daga filin jirgin sama na Gusau, wanda hakan zai zama karo na farko da maniyatan daga jihar za su tashi kai tsaye zuwa Jidda domin gudanar da aikin hajji daga nan Zamfara. Membobin kwamitin na Amirul Hajjin da sun haɗa da Right Honorable Bilyaminu Ismail Moriki shugaba, sai kuma mai martaba sarkin Zamfara Alhaji Attahiru Muhammad Ahmad mataimakin shugaba, Honorable Nura Dahiru Birnin Magaji memba ne, sai kuma Honorable Kamilu Sa'idu memba, Honorable Suleiman Adamu Gummi memba, sai kuma Sheikh Sa'idu Mai Kwano memba, Alhaji Bello Aliyu Atta shi ma memba ne, sai kuma ɗaya daga cikin wakilan mata wadda za a sa ita ma memba ce, kana kuma wakilan mata ta biyu wadda ita ma za ta kasance memba, sai kuma Sunusi Umar Sarakai wadda zai kasance sakatare. Gwamnan ya umarci kwamitin da ya tabbatar da ya bi dukkan dokoki na ka'idojin Najeriya da Saudiya yayin gudanar da aikin hajjin na bana. Ƙarshen rahoton kenan, Bello Dan Hajiya Misau, labaran al'umma.
Gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Dauda Lawal ta umarci ofishin Akanta Janar da ya fara biyan kuɗaɗen sallama gratuity ga waɗanda ke cikin rukuni na huɗu na shirin shekarar 2024 zuwa shekarar 2025. Wakilinmu Bello Dan Hajiya Misau na ɗauke da ƙarashin rahoton.
Wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai na jihar Mahmud Muhammad Dan Tawasa ya sanya hannu ta yi nuni da cewar wannan umarni na daga cikin ƙoƙarin da gwamnatin ke ci gaba da yi na inganta jin daɗi da walwalan ma'aikata da suka yi ritaya tare da tabbatar da cewar suna karɓar hakkokinsu ba tare da jinkiri ba. Sanarwar ta kuma ce gwamnatin na girmama sadaukarwa da ayyuka da waɗanda suka yi ritaya suka yi a bayan lokacin gudanar da ayyukansu domin tabbatar da ci gaban jihar Zamfara, kuma ta ƙudiri aniyar baiwa lamuransu muhimmanci. An kuma buƙaci waɗanda ke cikin kashi na huɗu da su bada haɗin kai ga hukumomin da abin ya shafa tare da bin duk wasu matakai da aka gindaya domin ganin cewar an sauƙaƙa tsarin biyan kuɗaɗen cikin lokaci. Ƙarshen rahoton kenan, Bello Dan Hajiya Misau, labaran al'umma.
Majalisar Zartarwar Jihar Sokoto ta amince da wasu kwangilolin da suka haura Naira biliyan 5 domin ayyukan gine-gine da sauran ayyukan more rayuwa a jihar. Daga cikin ayyukan, majalisar ta amince da kashe Naira biliyan 1.4 wajen siyan motocin ofishin gwamnan da suka haɗa da motocin Toyota Land guda uku masu kariya daga harsashi da wasu motocin Prado guda biyu da kuma motar bas. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta samu nasarar daƙile wani yunƙurin sace mutane tare da ceto wata matashiya mai kimanin shekaru 18 a ƙaramar hukumar Ɗan Musa bayan samun rahoton gaggawa. Wata sanarwa da kakakin rundunar Abubakar Sadiq Aliyu ya fitar ta nuna cewa a ranar 13 ga watan Mayun shekarar 2026 da misalin ƙarfe 11:30 na dare, jami'in yankin DPO na Ɗan Musa ya samu rahoton cewa wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun kai hari unguwar Kokori a garin Ɗan Musa, inda suka sace Aisha Kabir mai kimanin shekaru 18 mazauniyar yankin.
Nan take bayan samun rahoton, DPO ya tura tawagar sintiri ta musamman inda suka bi sahun maharan da gaggawa. Jami'an sun yi artabu da 'yan bindigar inda suka fi ƙarfinsu, lamarin da ya tilasta musu barin wacce suka sace tare da guduwa ɗauke da raunukan harbi daban-daban. An samu nasarar ceto wacce aka sace, inda aka garzaya da ita asibiti mafi kusa domin duba lafiyarta, sannan daga bisani aka mayar da ita hannun iyayenta cikin ƙoshin lafiya. An buƙaci al'ummar jihar Yobe da su ƙara baiwa ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC a jihar Yobe, Alhaji Baba Malum Wali, haɗin kai da goyon baya domin tunkarar zaɓe mai zuwa. Honorable Muhammad Musa Potiskum, shugaban ƙungiyar Colgas masu goyon bayan Baba Malum Wali ya zamo gwamnan jihar Yobe, ne ya bayyana hakan a wajen taron ɗan takarar gwamna Alhaji Baba Malum Wali. Wakilinmu Ado Yaro Gashuwa daga jihar Yobe na ɗauke da ƙarashin rahoton.
Jama'a da dama ne suka fito domin tarar Alhaji Baba Malam Wali, ɗan takarar gwamna a jam'iyyar APC a jihar Yobe, da kuma gwamnan jihar Yobe Dr. Mai Mala Buni, da ma sauran makarraban gwamnati a filin tahi da sauka na Muhammad Buhari Cargo Airport a Damaturu. Honorable Muhammad Musa Potiskum, da ke zama shugaban ƙungiyar magoya bayan Alhaji Baba Malam Wali na Colgas a jihar Yobe, ya ce sun fito ne domin su marawa shi Alhaji Baba Malam Wali da yake mutum ne na gari baya ganin an samu nasara.
Muna godiya da jama'a yadda suka fito suka tare ɗan takararmu, kuma muna gode musu. Baba Malam Wali mutum ne mai kirki, Baba Malam Wali mutum ne wanda zai kawo ci gaba jihar Yobe, domin duk abubuwan da aka yi na gwamnati yana ciki. Saboda haka yanzu haka Baba Malam Wali shi ne zai ɗora akan abin da Mai Mala ya yi, zai ɗora akan abin da Ibrahim Gaidam ya yi.
Honorable Muhammad Bazan Mai Doki, Tafidan Damaturu, kana ɗaya daga cikin masu baiwa gwamna shawara a jihar Yobe, ya ce ya nuna farin cikinsa sakamakon yadda suka fito wannan tare.
Kuma sabon sanatan mu insha Allah na Zone A da kuma ɗan takararmu Babar Malam Wali, wanda ake mar take da BMW. Yanzu haka mun zo filin jirgin sama na Cargo Airport, Muhammad Buhari International Airport da ke garin Kalallawa, don taron mai girma gwamna da kuma sabon ɗan takarar gwamnan mu insha Allah.
Su ma wasu daga cikin waɗanda suka halarci taron na taron mai girma gwamnan jihar Yobe da kuma ɗan takarar gwamnan jihar Yobe BMW Alhaji Malam Wali sun bayyana jin daɗin su kamar haka.
Alhamdulillah, alhamdulillah, taro ya kyau. Mu mutane kaɗai wanda muka zo wannan motocin mu 400 wanda suka zo su da 40, wanda mashina da keke, wasu suna waje, wasu suna Kalallawa, wasu suna wajen mashigar wajen family support suna jiran su. Mu muka samu kaɗai daga cikin wanda muka shigo nan wanda muke cikin escort.
Gwamnan jihar Yobe insha Allah Rabi ba Malam Wali suna tare da mai gida amanar Yobe wanda ya mana alkawari ya cika mana. Allah ya saka masa da alkhairi. Muna nan muna cike da farin ciki, za mu tare su, za mu kai su inda masauki yake, kuma za mu yi duk abin da ya kamata mai mun tanadi kuroyin mu na zaɓen Baba Malam Wali a 2027 insha Allah Rabi.
Abin da gwamnati ta zaɓa mu muna goyon bayansa, kuma mun zo taransa da jama'anmu. Mun gaya jama'an, mun ɗauki ɗawainiyan jama'an mu duk su zo su tari jama'a a tare shi. Ba abin da za mu faɗa sai godiya, yanda jama'a aka yi tururuwan jama'a suka zo, sai dai godiya.
Ina matuƙar farin ciki da wannan taro da wannan ɗan takara da Allah ya bamu. Muna kuma fatan alkhairi, Allah ya taimake mu, Allah ya bamu sa'a. Wannan abubuwan da ake na murna na farin ciki, Allah ya nuna mana linkin ba linkin.
Ado Yaro Gashuwa, labaran Al'umma TV Hausa, daga Damaturu, jihar Yobe.
Idan muka tsallaka ƙasashen waje kuma, za ku ji cewa shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa ya cimma manyan yarjejeniyoyin kasuwanci tare da shugaban ƙasar China Xi Jinping yayin ganawarsu da aka gudanar a birnin Beijing. Kamfanin dillancin labarai na AFP ya rawaito cewa har yanzu ba a fitar da cikakken bayani kan yarjejeniyoyin da aka cimma ba. Trump Ya isa China ne domin tattauna batutuwan kasuwanci da suka haɗa da noma, jiragen sama, fasahar ƙirƙirarriyar basira ta AI, da kuma rage takun saƙa tsakanin ƙasashen biyu a wasu muhimman batutuwan siyasa da tsaro. Duka-duka nan muka kawo ƙarshen labarin namu na yau kenan, amma kafin na yi sallama da ku, bari na tuna muku da muhimman kanun su. Gwamnatin jihar Zamfara ta amince da kafa kwamitin Amirul Hajj mai mambobi 10 domin gudanar da aikin hajjin shekarar 2026 na jihar Zamfara. Kun ji cewa Gwamna Dauda Lawal ya bada umarnin fara biyan kuɗaɗen sallama gratuity ga waɗanda ke cikin rukuni na huɗu. Gwamnatin Sokoto ta amince da siyan motoci na biliyan 1.4 ga ofishin mataimakin gwamnan. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta daƙile yunƙurin sace mutane tare da ceto wata matashiya. Da muka tsallaka ƙasashen waje kuma, kun ji cewa Amurka da China sun cimma yarjejeniyar kasuwanci. A madadin abokanan aiki, sai ni da na karanta, Khadija Sani Ibrahim, nake ce da ku ma'assalam.